Da gani kun san bidiyon mu na yau za mu yi magana ne akan WhatsApp. Da yawa na san wannan abin yana damun ku, a turo maka sako a WhatsApp kafin ka gani sai kuma ka ga an goge. Wannan abin ba ƙaramin bata mutane rai yake ba. Wannan dalilin yasa mutane suke ƙaunar amfani da GB, duk da hakan yana janyo musu matsaloli da yawa. To ku kwantar da hankalinku, a bidiyon mu na yau zan muku bayanin yadda zaka ga saƙon da aka aiko maka ko da an goge. Kai tsaye bari mu tafi zuwa cikin Google Play Store domin mu ɗauko application ɗin da za mu yi amfani da shi. Kana shiga cikin Google Play Store za ka yi searching ɗin wannan application ɗin mai suna WAMR, gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka yi installing ɗin shi akan wayanka sai kuma ka buɗe shi. Kana buɗe shi zai nuno maka waje kamar haka, ka danna accept, daga nan sai ka ƙara danna enable. Sai ka zo nan wajen da aka ce maka allow notification access, shi ma sai ka taɓa ka kunna shi. Daga nan sai ka danna allow. To zai nuno maka waje kamar haka, sai ka danna wancan back ɗin da kuke gani wajen da aka rubuta devices and application notification. To kana dannawa sai ka taɓa wajen da aka ce maka grant permission, sai ka danna allow, sai kuma ka yi ta taɓa next. Daga nan zai nuna maka waje kamar haka, sai kai selecting ɗin WhatsApp ɗin da kake amfani da shi wanda kake so in an turo ma sako a ciki ko da an goge ka kalla. Walau kana amfani da WhatsApp business ne ko kuma normal WhatsApp, to shi ɗin dai zaka zaɓa. To kun gani yanzu na zaɓi normal WhatsApp, sai in danna ne allow ɗinsa. To daga nan zai nuna maka nan wajen, sai ka taɓa wajen da aka ce maka use this folder, shi ma kana dannawa zai dawo da kai waje kamar haka. To kawai sai ka taɓa wannan aron da ya nuna maka gaba kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa shi ainihin WAMR ɗin, shi ma sai kai selecting ɗinsa. Still in ya ƙara nuna maka nan wajen sai ka danna kai creating folder kamar yadda kai a farko. Daga nan sai ka ci gaba da yin next. In ya kawo ka nan sai ka danna good. To shikenan ka gama buɗe shi, gashi nan kamar yadda kuke gani hakan nan. To a yanzu haka duk wani sako da za a aiko ma, ko kana nan ko da baka nan, ko da mutumin da ya aiko maka ya goge saƙon, to fa kana da damar ka je ka ga saƙon. Ta yaya za ka yi ka gani? Gashi nan kamar yadda kuke gani, na tura sako daga ɗayan WhatsApp ɗina zuwa ɗayan. Gashi nan yanzu haka ya shigo. To kun ga saƙon gashi nan na ce AMG Hausa TV. To bari in koma in je can in goge saƙon da in aiko ɗin. To misali kamar wani dai ya turo maka kuma ya goge. To yanzu kun ga na goge saƙon. To zan koma zuwa WhatsApp ɗin nawa, kun ga gashi nan saƙon ya goge. Amma da zarar mun shiga cikin wannan application da muka ɗauko, za ka ga saƙon da aka goge ɗin a cikinsa. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani. Na tura saƙon, na goge shi, sannan kuma gashi nan na zo na tarar da shi a nan wajen. To hakan yana nufin kenan kowa ya aiko maka saƙo ya goge, in dai ka ɗora wannan application ɗin, to kana da damar ka ga wannan saƙon da ya goge ɗin. Kuma sannan ba wai iyaka message ko wani abu ba. Za ka iya gani in link ne ma ya aiko ya goge, in ma bidiyo ne ko kuma wani audio, to duk za ka iya zuwa ka same shi a cikin nan wajen. Ina fatan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku. Ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV domin samun ire-iren waɗannan bidiyon.